Yana da kyau in yi korafi akan wannan yawan korafin da suke. Mutum kaga ya zo, wani ma ba sa'an ka bane, wani karamin yaro ya zo ya hau social media ya maka rubutu mara daɗi akan abin da ra'ayina ne na sa kaina in yi fim din nan. Yau in na ce na daina yi, ba abin da zai dame ni, kafin ce ni, amma sai ga ya hau yana magana, kaga da magana mai kaushi: "Dalla malam, idan ba za ku dawo fim din nan ba, ku gaya mana kaza." Wannan ba tarbiyya ba ce ba. Ra'ayinmu ne yasa muke yi, kuma kuka ga kun karba, kuke appreciating. So ya kamata mu girmama juna, mu mutunta juna. Kalamai masu daɗi suna da encouraging mutum, munanan kalamai marasa daɗi suna discouraging din mutum. Komai ra'ayinka akan abu, sai ka ji ma ka bar shi mana, me zai yi wannan? So wannan kenan. Sannan kuma na so ɗan yi tsokaci akan wannan issue ɗin Raba Gaddama da na ga yana ta trending. Ba zan iya zama in ce sama da mutum dubunnai sun yi comment ba. To maybe wala Allah wannan interview da nake za ta iya zama ta yi yawo a social media. So kullum abin da ake bukata, kar ɗan kallo ya dinga kallon character a zan wani. Mutane da yawa mun zauna mun yi debate sosai akan wannan character ta Raba Gaddama, kuma mutane da yawa wasu na ta ganin ra'ayoyinsu, suna tsammanin za a ɗauko wani jarumi wanda yake sananne a sa a role ɗin. To ba shi bane. Mu abin da muka duba ko abin da muke dubawa kawai zatin mutum da kuma yadda muka yi masa interview, ya iya delivery din Saƙon yadda muke son sa perfectly, ya iya.
saƙon.
Eh, to wannan shine. Ko ɗaukakakke ne ko ba ɗaukakakke ba ne, ba damuwan mu ba ne wannan. Kawai waye zai iya role ɗin. Kuma God so kayan mutane su fahimta, ban na taɓe da samun critical, ma'ana irin ba critical ba, irin tsauri da pressure akan kanki na wurin neman waye zai wannan role.
Suka kenan ko kuma tsauri? Role ɗin.
Wallahi na yi istihara ban san adadi ba: Allah zaɓa mana wanda zai yi fiye da abin da muke tsammani. Wallahi ina zaune aka kawo, na dudduba clip ɗin shi, na ga appearing ɗin shi yayi, muka yi interview ɗin shi, na ga yayi. God so kayan in ga yan kallo ko in musu wani albishir, a cikin mutane ko top 3 artists da na taɓa aiki da su a duniya suka bani mamaki ta fuskar talent.
Baiwa da basira.
Baiwa. Wallahi wannan da ake kallo a matsayin Raba Gaddama yana daga cikin baiwoyin. Ban yi niyya in faɗa ba, da na yi niyyar in shiru, sai ɗan kallo in an yi nisa da kansa zai gaya wa kansa. Daga cikin baiwarsa da Allah ya masa, za mu ɗauko script a bashi, sun za a yi, ma'ana fitowa mai feji 3, yana da maganganu da yawa, amma wallahi in ya karanta, wallahi baya wuce minti 3, 4, 5 ya ɗauke shi a ƙwaƙwalwa. Duk wanda suke kewaye da mu a fim ɗin, daga artist zuwa technical crew, za su shaida wannan, kuma za su gaya mu. Tun da muka fara aikin, ina jin in an yi masa retake, irin gyara, bai fi ɗaya ko biyu ko uku. To kawai tun muna aikin muka san cewa Allah muka nema zaɓi, kuma ya zaɓa mana. Physically ya yi waye. Saboda haka kusan masu da yawa wanda suke ganin bai musu ba, sun yi tsammanin wasu a ce character Mahmud ce za ta dawo, wasu a tunanin wani jarumi da suka sani sananne, wani waye. To mu ba shi bane ba. Kawai waye zai mana abin da muke so, ya bada lokacinsa, kuma mu tabbatar mun gamsu. Saboda haka kuma yan kallo za su yadda da ni. Raba Gaddama da ya bayyana, mu je zuwa daga next week da kansu za su fara zama confused cewa yes, wannan ya cancanci ya zama Raba Gaddama.
An ba a masa zaɓen tumun dare ba.
A za su sani. Ni wannan abin duk mun saba da shi, ba ma daga din character Presido din da yanzu take tana daga cikin mai tasiri. Sanda aka bayyanar da ita, in kaga sukar da ta samu da character Dan Audu, ai ba ma character da ta samu suka irin wayannan Dan Audu da ba ga bane.
Guda biyu. Da Presido.
An yi suka, an yi me me, amma sai ta zawo wai yanzu wai Presido, wai wasu ma na ga rubutu suke su sun fi son ma Presido ya auri Sumayya. So mu je zuwa labari.
Wasu kuma sun ji daɗi a talla da suka kamar yana kuka, watakil ya fara da hayyacin shi.
Fim shi character da yadda kuka playing ɗinta a fim da yadda kuma kuka presenting ɗinta ga 'yan kallo, shi yake wannan. So wannan abin da zan iya dan cewa kenan a taƙaice, mutane su daina saurin yanke hukunci kawai daga ganin abu, ba a gama fim ba, ba a kaza ba. A ku yi haƙuri, ku bi mu a sannu, za mu kawo muku shi. Muna nan mun gama wani yanzu a haka, mun gama adadi mai yawa. Sannan da Allah a dinga mana wurin zance.
A san me za a ce, lafazi mai kyau.
Saboda duk abin da muke yi, kana kallon kamar wasa, rubuta shi ake yi. Wani bai san ka ba, baka san shi ba, ya je ya yi zage-zage ko ya yi maganganu marasa daɗi. Ba wai sai na ce na yabe mai in aka tashi a lahira ni da kai, ko ka je ka zazzagiwa ne. Ba ma ina magana wa akan fim kaɗai ba, a'a, ko harkokin rayuwa da harkokin siyasa. Wannan ina magana ne akan harkokinmu na social media da ya kamata mu dinga taka tsantsan.